Darasi, darasi.
Eddie Music Studio.
Allah sarki duniya labari, a karatun farko ɗan darasi mai tari. Ni a tunanina ilimi na zai zama jari. Na tsaro komai na zata zan kai labari. Allah mai iko shi ko ya gama nashi tsari. A cikin rayuwata dole sai an ɗauke darasi. Mai nema tashi sai dan neman naka. Rayuwar nan kwai darasi a cikin ta kamar haka. Na sani da kamai haƙuri zai girba abin da ya shuka. A sannu a sannu har wata rana a yi masa barka. Ba Allah ba wane ne zai baka yaninka. Tun farkon rayuwa ta har ƙarshen ta darasi. Ni burina in zan mai kishi, kuma yardar Allah na same shi. Ya gama mini komai na roke shi. Na samu abin da na so domin shi. Sannan na ɗauki darasi a rayuwar marasa kishi. Ko an taɓa addini bai zame masu darasi. Mace ‘yar uwar mace, rayuwar ku ta mace. Ki zama mai hankali ‘yar uwata, kar ki haukace. Duba sana'a ake yayi yanzu ba cece kuce. Mai da hankali wata ke uwar yara ce. Duba halin da mata ke shiga wannan lokaci. Baki ɗau darasi ba yanzu yaushe zaki? Ah, ah. Ko a cikin siyasar mu da akwai darasi. Ko a cikin siyasar mu mu duba da akwai darasi. Wasu 'yan siyasar mu ba sa kishi me za mu ci za mu sha, su burin su zaɓe zo ko a wannan akwai.
Wannan mulki idan ya samu zai zama na tausaya, kamar na tausayawa talakawa, don za a ji daɗaɗan kalamu a bakinmu na tausayawa wanda zai nuna jin ƙai da tausayawa. Amma ba zai samu ba har sai an zubar da jini.
Darasi, darasi, darasi.
Sanin kanku ne, wannan mulki ba zai tabbata ba har sai mun zubar da jini.
Darasi, darasi.
Kai Alhaji Sunusi,
Darasi, darasi.
bayan ka yi gwamna na tsawon shekara 8, ka cake ne ya cika maka alkawarinka bayan ka ba da matarka da tsohon ciki.
Haka ne, cikin wata 9 har da 'yan biyu maza.
Kuma haka ka shekara 8 kana gwamna a garin nan.
Kwarai, me za a fasa? Mutuwa ko hisabi? Ai ne wani auren kuma har na samu wasu 'ya'yan.
Ai a ƙasar nan muna da hanyoyin da za mu ƙirƙiri zubar da jini ta hanyoyi daban-daban. Akwai mabiya addinai guda biyu masu ƙarfi a ƙasar nan. Yayin da ka tsokali guda ɗaya, ɗayan zai nemi ramuko. Kaga za su cunkusu sai ta kashe junansu. Mu muna gefe muna zaune muna kallo, buƙatar mu kuma zai biya. Muna kallon su buƙatar mu ya biya.
Wannan magana naki gaskiya ne. Ki miki shiga cikin zai haɗu namu. Kisan mutane mu ya ci nonsense, ba za su yi bincike wai su gane menene wannan. No, if you touch this one, sai wannan za ka revenge, sai wannan, sai su yi hankali abin da su ba za su yi su bincika menene ya faru. They kill themselves for nothing. Ki gani? Ki gani magana?
Abin da ba ku sani ba, ai su ba ruwansu da wani bincike kamar hukuma. A lokacin suke ɗaukan doka a hannunsu. Shi sa wa'annan mutane namu nake jin daɗin aikinsu. Mutum biyu zuwa uku kawai za ka sa su kashe, su kuma sauran su fito su kashe daga ɗaya zuwa 100 har sama da haka. Kai kuma kana gida a kwance kana jin daɗi.
Kuma da zai wuce mana ma, ana zai bi 100. Zai wuce 100 ma.
Kabiru.
Da girman kujeranka.
Kai na ga kamar kuɗi ya rufe maka ido, har ka manta da ayyukan da yake gabanka.
Ban manta ba, shugaba.
Kabiru, wanne aiki ne na farko a cikin ayyukan da aka baka a ƙungiyar nan aka ce ka yi?
Na sani, kamar yadda aka kawo ni, ni ma haka zan kawo wani, kuma ya yi biyayya kamar yadda ni ma na yi biyayya.
Kuma har yanzu baka fara tunanin wanda za ka kawo ba?
A'a, na samu, yana nan, kaɗan ya rage dab da in kawo shi.
Kabiru, mun baka sati ɗaya.
An gama, zan kawo shi nan da ba da daɗewa ba.
Kuna ji, muna abubuwa na suna yana nan. The thing dey sweet me, yana mun daɗi a cikin zuciya namu fa. Saboda suna mun aiki. Mu muna joni kawai. Ana zai bi 100. Zai wuce 100 ma.
Ku ce ina shaye-shaye? Eh baba, duk garin nan aje a tambaya mana, ai ban taɓa shan giya ba, ina ita kaɗai Allah ya hana ko? Marwan.
Yau kuma wani abu aka je aka shawo?
Malam, ga zahiri? Da gani ba a cikin hayyacinsa yake ba fa.
No, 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 I am in my senses. Yanzu baba, ba alola kake za ka yi sallah azahar ba? Daga nan kuma ka yi la'asar, can an jima ba sai ka yi asuba'i ba?
Marwan! Baka kyauta kanka ba, kuma baka yi mana adalci ba, Marwan. Har gona ta na ɗauka na sayar domin ka yi karatun nan. Hatta sutura da nake sa na ɗiba na sayar. Kai, hatta katifan da nake kwana a kanta na ɗauka na sayar. Ka yi karatun nan, ka yi secondary school, ka yi jami'a. Amma yanzu ka zo ka kama shaye-shaye. Eh? Ni zan gani?
No, baba, it's not my fault. Ka san mun shiga labor market da kwalin digiri ɗinmu. Ka sani cewa aikin nan 'ya'yan masu kuɗi ake bawa, masu hannu da shuni. Saboda haka mun yi ƙoƙari ba mu samu ba, ni a rabu da ni kawai na ci gaba da ɗiban magani na. Ina shan wiwi na, ana min allurori na. Wannan kawai shine magana. Ai ba na shan giya, ba shi Allah ya hana ba.
Da kai da ɗan giya a duk ɗaya ne, Marwan. Me ne bambanci? Eh? Me za mu gani yanzu? Saboda Allah. Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Marwan. Shikenan ka kashe ubanka, Marwan. Baka da uwa, baka da uba, ka kashe ubanka, Marwan. Alhaji.
Oh my God, a big tree has fallen.
Ka san zaɓe ya ƙarato. Mai gida yana so ka gaggauta kawar da maƙiyansa a doron ƙasa. Ka san tun bayan da muka kawar da Binta Lishi, Maƙiyan mai gida suka lashi takwabin sai sun ba shi matsala a ranar zaɓe.
Kai karan kanka ka san ba za su iya ba.
Na sani, kuma wasunsu ma ba za su kai ranar zaɓen a rayuwa.
Yawwa. Yanzu ina shi Alhaji Audu ma, ina so mu yi magana kai tsaye da shi.
Ba za ka samu damar magana da shi ba, saboda ni ya wakilta kuma da ni za ka yi magana.
Saboda me? Tsakanina da Alhaji Mayi akwai amana, akwai kusanci mai ƙarfi tsakanina da shi, don haka babu wani wanda zai zo ya shiga tsakanina da shi, za mu yi magana.
Haka ne, amma ina so in tabbatar maka waɗanda suka fi ka matsayi a gurin sama ni yake tura mu gana da su, ba kai ba. Kuma ina so ka san cewa ko ba kai ba, akwai waɗanda za mu ba wa wannan aikin kuma su yi shi perfectly. Kuma ina tabbatar maka kai kanka idan kai baya, to kai ma za mu ba da aiki a kanka. Ka san ni Dauda, banda yanzu na fara shiga cikin jama'a, da wannan aikin ƙaramin aiki ne a gona.
Gaskiya ne Dunga, yanzu wa kuke so a fara kawarwa?
Me Saji.
Mai Saje kuma? To ai Mai Saje ina ganin shi kulliyomin tare da ku, kuna mu'amala tare da shi yau da kullum.
Ya yi tawaye, a yanzu shine gaba-gaba wajen yaƙi da mai gida.
To shi kenan, yanzu zai je lahira ya jira mu a can kenan, duk da dai ban taɓa kisa ba. Amma akan Audu Maye babu abin da ba zan iya ba.
Abin mamaki, yanzu kana nufin baka taɓa kisan kai ba?
Oh, ni ban taɓa kashe mutum ba, sai dai in kai mutum kusa da lahira, ko in sassari mutum, cire mutum hannu, ko in cire mutum ƙafa, in ɗan sassare shi, wani ka gansa ya taso a langire ba hannu ba ƙafa, ka dinga ganin shi yana yawo dai, mayar da mutum da ya musaki, in gan shi in dinga jin daɗi a raina, amma kashe mutum ban taɓa ba.
A Dauda, mai gida ya ce a baka aikin nan ne saboda ya tabbatar cewa kai baka faɗin sunan wanda ya baka aiki.
Musamman idan aka ban kuɗi mai nauyi.
Yanzu an baka miliyan 5 ya yi maka?
Ai akan miliyan 5 zan kashe Mai Saje, in ƙona gawarsa ƙurmus, ba abin da zai saura, tokarsa ma zan iya cinye ta.
Idan ka yi haka miliyan 5 ta zama halak malak taka ce. Sannan ya ce in tabbatar maka da cewa idan aka ci gwamnatin nan ku ne a gaba-gaba a gwamnatinsa.
Kan gaba a sahun 'yan iska kenan. Ka fi e gaskiya ina jin daɗin harka da kai. Wannan mukami da za a ban na shugaban 'yan iska ina so. Ni wallahi za a ƙara mu ba da shugaban gidan karuwa duk ina so, dan Haruna ne wallahi tallahi. Allah sarki Dunga.
Abin da nake son gaya maka, mahaifinka ya samu severe stroke, ai ya samu coma. To amma in kuna so ku bar shi a asibiti ya ci gaba da kwanciya, za ku je ku biya kuɗin gado da kuɗin magunguna da sauransu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya akwai dakta?
Idan kuna ganin hakan ba zai yiwu ba, za ku iya ɗaukar shi ku kai shi gida ko ku canja mai wani asibiti. Amma wani hanzari ba gudu ba. Zo mu je waje sai mu yi magana.
Darasi, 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 darasi.
Abin da sa na biyo ka waje, daman na so mu yi magana da kai ne. Ma'aifinka ko da mu yi magana a gabansa ba zai fahimci abin da muke faɗa ba. Amma saboda ma'aifiyarka, ka san mata suna da rauni, shi yasa na biyo ka waje don mu yi wannan magana da kai.
Ka sauri ka gaya min abin da baka so su ji.
To, ma'aifinka dai zai iya yin wata guda ko fiye da wata guda. Kuma wannan kuɗin da kake gani a rubuta a wannan takardar, aƙalla ma'aifinka idan ya ƙara wata guda ko fiye da wata guda, to kuɗin wannan so mataɓi ne, kuɗin da za a abin nan zai fi haka.
Darasi, darasi.
Kuma yanayin jikin shi ya nuna zai daɗe.
Haka kenan za a kashe kuɗi a banza.
Me yasa kake nuna min cewa kaman ba zai warke ba?
Ba abin da zai gagari Allah, amma warkewansa babban abin mamaki ne. Sannan warkewar shi yana nufin zai ƙara rayuwarsa a kwance ne. Sai dai kuma zai san abin da yake yi, saboda jikin shi gaba ɗaya fa ya mace, ba abin da yake amfani a jikin shi sai ransa da zuciyar shi da take bugawa a hankali.
Darasi, darasi.
Gaskiya dakta, ba za mu iya biyan wannan kuɗin ba. Ba za mu iya.
A'a, saboda za mu iya biya. Kebi, karka da a doctor, ka ba mu akauntinku, a zan sa muku naira miliyan 2 a ciki. Idan ko da kuɗin ya kasa, kawai ka faɗa mun, zan ƙara muku wani abinda.
2 miliyan fa, Kebi.
Marwan, me miliyan 2? Da kai da mahaifinka kun fi ƙarfin miliyoyi a gurina. Dan na yi muku wannan ai ba wani abu bane ba. Yawwa, kai dai Ubangiji Allah ya ba wa baba lafiya.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Zan saka maka 1 million a cikin account ɗinka so that ko da za ka dinga ɗan siya wa baba abinci masu ɗan kyau yana ci.
Allah sarki Kebi, mun gode sosai.
A karkan.
Ina ma a ce baba zai tashi ya ga irin hidiman da kake mana.
Haba Marwan, me yasa zaka dinga faɗan irin wannan magana?
Eh, abin da yasa nake faɗa haka, daktan ya gaya min cewa possibility ɗin samun lafiyarsa is just 10%.
Kai, sorry Marwan, kai haƙuri.
Babu komai. Kawai babban bakin ciki na shine yau a ce mahaifina ya faɗi rashin lafiya a sanadiyyata.
Marwan, ka daina faɗan irin wannan magana. Ai ko da kai ko ba kai, ko sanadinka ko ba sanadinka ba, idan Allah ya yi lokacin mutum ya yi, babu yanda za ka yi. Don haka ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu ma zai tashi.
Ba damuwa. Na gode ke.
Ba damuwa Marwan.
Allah ya
Ba da.
Malam Kallamu, na sai da gidan nan. An biya har an yi rubutu. Sannan wanda ya si gidan nan shine zai baka notice, ba ni ba idan ya zo.
Haba Alhaji Musa, har za ka sai da gidan nan mu ba za ka gaya mana ba?
Saboda gidana ne, sannan in ma na faɗa maka ba za ka iya siya rabin kuɗin da wanda ya si gidan nan ya siya ba.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Kebi?
Wa nake gani kaman Kabiru?
Malam Kallamu, Alhaji Kabiru kenan. Ai Alhaji Kabiru shine wanda na siyar ma da gidana. Anya Malam Kallamu, kana so ka ci gaba da zaman haya a gidan nan kuwa? Alhaji Kabiru, barka da zuwa.
Ana ji na? Na ba da nan da sati ɗaya. Ba na so in ga kowa a nan gidan. A tattara a bar gidan nan saboda zan kawo karnuka na.
Na ɗau darasi tun farkon rayuwata.
Karnuka na suna kan hanya. Za su zo domin za a fara ba su kulawa da kuma horo.
Kabiru, yanzu mu za ka tasa a gidan ka zuba karnuka ka yi kiwon su a gidan nan?
Ka bani dariya. Yanzu ku a tunaninku kun fi karnuka na daraja ne? Ko kun fi karnuka na mutunci ne? Karnuka na daga Italiya suke zuwa fa. To ka ji dai abin da na faɗa ko? Ka san bana dogon surutu.
Ƙwarai da gaske.
Wannan yaro ya gama walakanta bayan wahalar da muka sha a wajen mijin Baby.
Duk ke kika ja mana wannan abun ai. Da san kuɗinki. Ga yaron da yake son ta tsakani da Allah. Kin ki yadda sai da kuka yi aka binne, to gashi nan.
A'a malam, wallahi kai ma kuɗi ka bi. Lokacin da yaron nan ya kawo kuɗi, tare da ni da kai muka karɓa. Kuma kai ne ka ce duk wanda ‘yarka ta kawo shi za ka aura mata.
Ɗago idon ki kalle ni.
Allah ke bi. Baby, wallahi ina son ka, duk duniya babu abin da nake so sama da kai.
Shut up! Kina son wa?
Kebi, kai ne ka zama haka? Dama a duniya akwai kuɗin da zaka yi maida ka ka zama mara mutunci haka.
Ke da kike talaka matsiyaciya, ban kira ki da suna muguwa ba sai ni ne da nake da kuɗi. Nake da kuɗi zaki kalle ni ki ce mun mugu? Ni ban kira ki da sunaye irin makamancin wayannan ba. Tashi tsaye. Miƙe tsaye, miƙe, miƙe.
Darasi, darasi.
Don Allah dan Annabi ke bi ka haƙuri. Don Allah kar ka wulaƙanta ni.
Lokacin da na nuna miki tsananar so, lokacin da na bi ki, na ƙaunace ki, na yi wahala a kanki, kika bar ni, kika bi wani, baki tausaya mun ba, baki raga mun ba, baki mutunta mun ba, baki duba mun ko kaɗan ba. Sai yanzu da abin ya juya ya dawo gurina, shine zaki zo ki kalle ni kina ne, "Baby, ka yi haƙuri, I love you." To hell with you da ke da love ɗin. To bari ki ji, wulaƙancin da kika yi mun da irin tozarcin da kika yi mun, su suka ɗora ni akan wannan hanyar da na yi miki alwashin cewa insha Allahu sai na yi kuɗi. Ko kin manta in tuna miki a nan ƙofar gidan?
Saboda na lura sai da kuɗi ake iya rama wulaƙanci. To kuma na ji na samu. To a cikin irin kalan wulaƙancin da kike magana, ko ɗaya ban miki ba. Baƙin cikin da kika ɗura ma zuciyata, wallahi yayi yawan da ba zan iya yafe miki ba.
Darasi, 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 darasi.
Tashi tsaye.
Darasi.
Ai ni yanzu bana neman soyayyarki. A Rabi, ba ni kike so ba. Wa'annan kike so. Abin duniya ba? Da kuma irin wa'annan. Su kike so. Bana neman soyayyarki saboda kin daskarar min da zuciyata ta yi taurin da babu abin da nake tunanin nan kusa zai iya melting din shi, zai iya narkar da shi, babu.
Dan Allah Kebi, kai haƙuri. Dan Allah kar ka min haka.
Nan da sati ɗaya idan ba ku bar gidan nan ba, wallahi za ku zauna da karnuka na, da su za ku yi rayuwa, za su zama abokan hurɗanku a cikin gidan nan.
Kebi, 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 dan Allah.
Kada yake manta, karnuka na 'yan Italiya suna hanya, kuma wallahi ba su san na gida ba.
Na ɗau darasi tun farkon rayuwata, kuma na yi karatun ta na don canza gidata.
Eddie Music Studio.
Allah sarki duniya labari, a karatun farko ni darasi mai tari, ni a tunanina ilimina zai zama jari, na tsaro komai na zata zan kai labari, Allah mai iko shi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ah. Oh, kaga masifa kenan ko bala'i sun shigo ma gida eh? Rufe mana baki. Kana banza maganar wofi kawai.
Alhaji da daddare nan? Hello?
Har ka ga kamar wasu tsinannu sun shigo ma gida. Dube ka. Har ka ga kamar wasu tsinannu sun shigo ma gida. Muna ka haɗa idonka, ka sa idonka a cikin idona ka kalle ni. Ba komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina sake yin ihu zan babbar mamu.
Ka ga rabu da ita.
Hajiya, sannan ki ko? Hajiya, ina yara? Ina yaranki?
Suna bacci.
Suna bacci? Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya kwantar da hankalinki, ba abin da za mu miki, kwantar da hankalinki. Na wajena, abin da nake so da kai, a tafi a raka Hajiya ciki a hankali a hankali. Idan ka raka ta ciki, ka tabbatar ka kulle ƙofar ta waje, sai ka zo da mukullin. Amma abin da nake so da kai, ba na so a dame ta ko a ji, kar ma yaran nan su tashi. Hajiya. A'a, na wajena mace ce fa. Eh?
Muje. Muje.
Hello? Hey. Yawwa, ka kira duk patrol team namu. Maza maza yanzu a tafi GRA, a zagaye GRA kaf. Zan turo muku wani location na wani gida, ku yi maza ku je ƙofar gidan. Right? Yanzu yanzun nan fa. Okay.
Kai daɗe. Dan Allah, wai me kuke so ne a wajena? Me kuke so in ba ku? Gidan nan akwai gwalagwalai na mata, akwai motoci, ina da suru manya-manya masu daraja. Ku faɗi duk abin da kuke so.
Da Allah ya shiru, da Allah. Ba ma buƙatar wani abu mai yawa a gare ka. Abu ɗaya tak muke nema a gare ka.
Menene shi?
Shine ranka.
Na san Audu ma yana tura ku kashe ni, dan Allah ka ku kashe ni, wallahi komai kuke so zan ba ku, ina da arziki.
Kana mana shiru. Mu da ka gan mu ba ma karɓan aiki biyu a lokaci ɗaya. Kana ji?
Na jin ka.
Wai ku me aiki? Buga waya mana.
Ah, Bolar, eh? 'Yan sanda fa.
'Yan sanda?
Na jin jine su.
To abin da nake so da ku, to fa ina ga fa ya wula fa, kowa ya ta kansa.
Darasi, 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 darasi.
Tsaya, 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 kana motsa ina harbe ka.
Darasi, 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 darasi.
Iya su kenan?
No sir, biyu sun haura sun zaɓi gudu.
Ok, to ku shiga cikin gidan ku duba lafiyar mai gidan, sannan a gaggawa kira ambulance yanzu nan. Bari mu bayan su.
Yes sir. Yes sir.
Darasi, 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 darasi.
Hello, sir. Eh, yana numfashi kaɗan kaɗan, sir. Yes, sir. A halin da muke ciki yanzu, sir, ba za mu jira sai ambulance ya zo ba, sir. Sai dai mu haɗu da su a hanya.
Ok, sir. Ma mu ɗaga shi.
Freeze! Kar ku yunƙurin gudu, tsaya inda kuke. Ku buɗe fuskokinku.
Ah, mazan ne, ashe siriki na ne ma ashe.
Kai, ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, kai mazan!
Salma! Salma! Salma!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiq, yaya?
Dauda, Salma, me ya faru da kai, Dauda? Saurayinki Sadiq, shi ya harbe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya haɗa ka da Sadiq ɗin? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya! Na shiga uku, yaya. Na shiga uku, Sadiq. Ya kashe wanda ya fi kowa sona a duniya, wayyo Allah na.
Kai Dauda, you are under arrest.
Ka zo ka ƙarisa shi ne? Dama da gaske kai ka harbe shi?
Ke Salma, yanzu ba lokacin wasa ba ne, aiki ne kawo ni gidanku.
Haka ne, aiki ko? To sai dai ka kashe ni ni da shi. Ka rasa wanda zaka kashe sai dan uwana, yayana, wanda ya tsaya min tun tasowa na, shine garkuwa a gare ni. Wallahi ba zan matsa ba, sai dai ka kashe mu gabaki ɗaya ni da shi.
Sadiq, saboda Allah, ka san gidan su Dauda, ba zai ka bari in ya dawo gida ka zo ka kama shi ba, sai ka je ka harbe shi saboda Allah. Ka harbe min shi.
Baba, ku yi haƙuri. Ni a aiki na, in dai har na zo aiki, ba na duba kusanci ko ɗan uwantaka. Aikin kawai. Ko ɗan uwana da muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, in ya aikata irin abin da Dauda ya aikata, to lallai sai na masa hukunci.
Ya haƙuri, bar shi, ya zo yin aikin shi ne, ya haƙuri.
Ya haƙuri. Sai ka harbe shi.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Kai, ɗauke shi mu tafi.
Mun raba, kar ka yi tunanin za mu haɗa jini da kai. Ba za mu taɓa haɗa jini da kai ba. Kar ka taɓa tunanin cewa ƙanwata za ta aure ka, saboda wallahi, yo Allah, mun raba hannun riga mu da kai har abada, ba mu ba kai. Salma, na so dan Allah, Salma, yo hannu, ki bin alƙawari ɗaya cewa ba za ki auri wannan matsiyacin ɗan sandan ba, dan Allah, Salma.
Kai Dauda, ka iya bakinka. Duk abin da ka faɗa zai kasance hujja akan ka kotu. Baba, ku yi haƙuri. In Allah ya yarda zan tsaya har sai an masa adalci. Kai, ɗauke shi mu tafi.
Baba, ku taimaka min da ruwa, abin ruwa nake son sha.
Mu je.
Ya haƙuri.
Ummi, Sadiq ya cuce ni.
Ya haƙuri, aikin shi yake yi, ya haƙuri, Salma. Ya haƙuri.
Baby, ya aka yi?
Ai ka fi kowa sanin ya aka yi. Ka ma san wani abu kuwa?
Sai kin faɗa.
Yau kan ai ka fanshi mahaifinka daga wajena.
Ban gane na fanshi mahaifina daga wajen ki ba.
Eh mana. Ka san fa tsofaffin nan ba abin da suka iya sai shegen yawo da shegen majina. Wai ka ma san warin bakin mahaifinka kuwa? Ga hammatarsa shege.
You are a fool, idiot. Za ki zauna kina kushe babana, kina zagin babana a gabana? Baki san babana shine gatana ba? Baki san duk kuɗin da nake kashe miki daga hannun babana yake fitowa ba?
Sorry baby, wallahi ban yi tunanin hakan zai bata maka rai ba.
Oh, kin zata bana san shi ko? Eh? Kin zata dan na janye ki daga hannunsa zan zauna ina zaman gaba da ubana ko? Let me tell you. Ina son babana, duk duniya bani da kamar shi. Kuma ubana shine duniyata. Duk rashin mutuncin da ubana zai yi, da iskancin da ubana zai yi, ina son shi haka. Now get out.
Baby, ka yi haƙuri.
Okay, in yi haƙuri. Ai tun da wayanki bai hana ki zagin ubana a gabana ba. Now get out.
Haba baby, ka duba fa time ka ga fa ƙarfe 4 fa na asuba, amma ka ce na fita?
And so what? Ke yar iska ce. Don haka akwai 'yan iska irin ki a waje. Na san ba za ki rasa wanda zai ɗauke ki kwanan gida ba. Don haka get out.
Baby, please, ka yi haƙuri.
Get out.
Get out! Baby, ka sake tunani fa, kana nufin yanzu na tafi?
Sai me ki tafi, ke ba komai bace a gurina. Ina da waɗanda suka fi ki. Sai in yi waya 'yan mata guda biyar su shigo nan wanda suka fi ki komai da komai. Banza, wawiya, 'yar iska kawai. Get out!
Wai Kebi, da Allah da kanka ma kake bani wannan shawara?
Marwan kenan. Wai Marwan, likita ya riga da ya tabbatar maka ba zai rayu ba. Zai iya mutuwa ko yau ko gobe ko anjima ko yaushe. Me yasa ba za ka yi amfani da wannan damar ba? Da a bar shi ya mutu haka kawai, ba gara a yi amfani da wannan damar ba? Kar ka manta, yanzu yana cikin raɗaɗin ciwo. Yana cikin raɗaɗin ciwo. Ya kamata ka yi amfani da wannan damar ka ba da shi, saboda ka samu kuɗaɗe mai tarin yawa wanda ko bayan ya mutu za ku dinga yi mishi sadakoki da addu'o'i. Abin da ya kamata kenan. Eh, amma kana so ka yi wasa da damar ka? Kana ji na Marwan, ba zan ɓoye maka ba. Duk wa'innan kuɗaɗen da motocin nan da kake gani ina fantamawa, wallahi duk albarkacin mama ne, duk albarkacin ta ne.
Kebi, wai mamanka ka bayar duk irin san da take yi maka?
Marwan, ai ita ma mama hakan ya fi mata, saboda bata mutu a banza ba. Shi ma baban yanzu inda yana da bakin da zai iya gaya maka, da wannan shawarar zai baka kai. Idan ka amince, nan gaba ƙasar nan da kai za a dinga damawa, da kai za a dinga ɗorawa ana saukewa, gwamnatin nan da kai za a dinga cizgewa ana sakawa.
Ni ɗin?
Ah, wannan gan ɗin namu fa da muke ciki, manya-manyan ƙasar nan ne a ciki fa. Manya-manyan jijjigaggun masu kuɗi na ƙasar nan masu faɗa aji, irin su Audu Maye.
Ɗan takarar gwamna?
Ƙwarai da gaske. Idan ka amince, nan gaba kaga za a iya tsayar da kai matsayin sanata, minista, kai fiye da haka ma, fiye da abin da kake tunani a wannan tafiyar tamu za a iya tsaida ka.
Allah!
Marwan kenan. To da ni din ya nake, amma yanzu ka kalle ni ya na dawo. Wani irin kuɗi ne bana kashewa a duniyar nan? Me bana fantamawa?
Manya-manyan 'yan siyasa da manya-manyan 'yan kasuwa da manya-manyan masu kuɗin ƙasar nan ne a cikin wannan ƙungiyar tamu da nake gaya maka. Kaman Alhaji Audu Maye.
Ɗan takarar gwamnan nan.
Shi akwai Alhaji Maliya.
Kadda in ce baban Shehu Hutu wanda muka yi sabis da shi.
Shi ai tare muke goga ka faɗa da shi a wannan ƙungiyar. To shi yasa nake gaya maka ka yi amfani da wannan daman tun kafin ta kubuce maka, saboda in ma ka bar shi babu amfanin da zai yi, mutuwa zai yi, saboda an riga da an tabbatar maka ba zai rayu ba. To ka yi amfani da wannan daman saboda ka fantama ka dinga kashe manya-manyan kuɗaɗe kamar irin wanda nake kashewa.
Babu da.
Abokina, ka amince?
Na amince.
To welcome to the gang. Welcome, you are welcome, my brother.
Ka take!
Madindin ka take.
Ka take!
Madundun ka take.
Ka take!
Madindimin ka take.
Muna so gobe da daddare ka ɗauko mana shi a asibiti, ka kawo mana shi nan gurin. Nasarar ka ɗaya, ka kawo mana shi a raye. Kar ka sake ya mutu a hanya, domin idan ya mutu ba za mu samu jinin da za mu yi amfani da shi ba.
Ka take!
Madundun ka cake.
Ai ko a mace ka mana shi muna buƙatar sa, domin akwai sassa na jikinsa da za su iya mana amfani.
Tabbas a kwanakin baya a makabarta mun ciro zuciya da mazakuta.
Haka ne, a kawo mana shi ko a mace ko a raye zai mana amfani.
Ka take!
Madindin ka cake.
Ka take!
Madindimin ka cake.
Ka take!
Madindim ka cake.
Ka take!
Madindin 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 ka cake. Madindin ka cake.
Madindin ka cake.
What? Biye.
Alhaji.
Nemo je kai parking. Akwai babban matsala.
Alhaji, lafiya?
BA, ka duba iskan yarinyar nan Bili. Ta turo min wayansu videos da hotuna na banza. Ka gani fa?
Wai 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 wai, subhanallah. Alhaji, ai wannan nata ma yafi na waccan shegiyar muni.
Ka gani ko?
Ka duba fa. Alhaji, ka duba fa, dan wajenka ne fa Shehu Hutu fa da kai. Gashi nan duk ta ɗauki bidiyo ɗinku kuna tare mummunan tarayya da ita fa.
Lalle yarinyar nan ta ɗibo ruwan dafa kanta. PA, abin da nake so da kai, ka je kaf zuriyanta a gane su waye don mu san matakin da za mu ɗauka akan yarinyar nan.
An gama. Wallahi in ta san wani, in ta san wata ba ta san wata ba.
Ni yanzu PA, ka san babban matsala ta da ta ce za ta tura wa Hajiya wannan videos ɗin da hotuna. Ai kaga lamari ya lalace.
To yanzu Alhaji, idan wannan shegiyar yarinya ta bayyanar da wannan hoto ya fito social media duk duniya suka gani, ai kashinmu ya bushe.
Ai ina ganin ba abin da za mu yi dai a lokacin mu tona rami mu shiga mu binne kanmu.
To abin da nake so da kai, a je a yi duk abin da za a yi, ko da zuri'arta za ta ƙare ga baki ɗaya ne.
An gama Alhaji, an gama, ka sha kurminka. Haba, ai maganin biri karan maguza, wallahi tallahi, wallahi ƙarya take. Waccan ma bata share ba bare ita.
A'a.
Kai Momi, abincin nan ya daɗi.
Masha Allah, suna ƙoƙari ai masu dafawa.
Ai na zata ke kika volunteer kika dafa mana ma.
Ina da tsaye na nuna masa abubuwan da za su.
What?
Lafiya? Me ke damun ka?
Lafiya da Momi, lafiya. Ina zuwa Momi, I'm coming.
Kana zuwa ba za ka gaya min abin da yake faruwa ba?
Please, Mom.
Allah na gode maka. Kai. Allah ka kawo min sauƙi a al'amuran yaran nan.
Darasi, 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 darasi.
Kina ji na? Kar ki yadda ki kuskura ki tura wa Hajiya hotunan nan da bidiyon nan. Ki faɗi ko nawa ne zan biya ki.
Na san za ku iya biya na. Shi yasa ma na tallata muku haja. Amma idan har ba za ku iya biya na ba, da kai da alhajin naka, to zan tura wa Hajiya? Wataƙila ita za ta fi damuwa da mutuncinku a kanku.
Name your price, nawa kike so?
To ai ba shi da yawa, miliyan 200 ne kacal.
What? 200 million? Uwar me zaki da kuɗi masu yawa haka kina 'yar matsiyata, 'yar talaka?
Kai? Me za ka faɗa magana ɗan hutu? To shikenan. Farashin ya tashi daga kan miliyan 200 ya koma miliyan 250. Kuma wallahi ina so ka sani, kana ƙara faɗa min magana, zan ƙara farashi.
Yarinya baki san da wa kike yi ba. Gidan zuma kika lakato babu tufafi a cikinki.
Na ku wasa ne.
To, Marwani, yanzu ya ake ciki ne?
Eh umma, na riga na faɗa wa likita har ma ya rubuta mana takardar sallama.
To da ba na ji ka ce za ka kai shi wani ƙauye gurin magani ba?
Eh, wani ƙauye ne nan guraren Borno. Kuma za mu tafi da ni da abokina ne Kabiru. Sannan mutumin an ce aikinsa yana kyau. An kai mutane ba baki, ba ido, ba ƙafa, wasu ma ba hankali. Amma cikin yardar Allah idan ya ba su magani sai kiga sun warke.
Allah ya sa a dace. Amma ni dai ina ji a jikina kamar ba zai dawo ba.
To haka ne umma, duk ɗan adam baya wuce lokacinsa. Kuma ko da mun tafi, idan rai ya yi halinsa, za mu iya masa sallah a can tun da akasarin mutanen can musulmai ne. Amma ina jin ƙwarin gwiwa a jikina cewa insha Allahu zai dawo cikin ƙoshin lafiya.
Mahaifiyarka mun yi zaman aminci da ita, ta tafi ta bani. Yanzu ga malam. Shi ma in ya tafi kaga gida ya watse. Marwan.
Na'am Umma Rabi.
Kaga sanadiyar ka ne mahaifinka ya samu wannan matsala. To nasihan da zan maka, ko da dai Allah ya sa kun je rai yayi halin shi, dan girman Allah ina roƙonka, shaye-shayen da kake yi ka daina, ka ringa yin ayyuka na ƙwarai.
Wanda za su bi shi a cikin kabarin shi. Don girman Allah ina roƙonka ka koma ayyukan alkhairi. Don Allah Marwan, ka rinka ibada, wanda ko da mahaifinka bayan ya rasu, ladan zai ringa kaiwa kabarinsa. Don girman Allah ka zama mutumin ƙwarai. A ran lahira idan kuka tashi ya ga irin tarin ladan da ka yi, sadaka da kuma ayyuka na alkhairi da kai domin sa, zai iya roƙa maka Ubangiji don ka samu tsira a wurin Allah. Mahaifinka yana son ka Marwan. Wallahi na kan tuna tun lokacin kana ƙarami, malam yakan hana kansa abinci domin ya baka. Wata rana kana ƙarami baka sani ba, ka je ka taka garwashin wuta. Ka ƙone a ɗan yatsanka na ƙafa. Malam ya kama ka ya rungume ka yana kuka. Wani abin mamaki sai na ga malam ya miƙe ya je ya ɗora yatsansa a kan wuta. Na ce malam yaya haka? Ya ce wallahi so nake na ji wani irin zafi Marwan yake ji yanzu. Bayan rasuwar mahaifiyarka, kullum idan ya ganka sai ya ce min yaron nan ba shi da uwa. Ni ne gatarsa a yanzu, sai kuma ni da nake riƙe da kai a matsayin ɗa. Sai ya ce min dan Allah ki riƙe shi amana, kada ki masa zalunci. Idan ana zafi malam kwana yake yana maka fifita. Abin mamaki har sai gari ya waye. Idan gari ya waye kuma haka zai tafi gona yana gyangyaɗi har sai dare. Allah ya maka albarka. Idan har ka tsaya mahaifinka ya samu lafiya, zai yi matuƙar alfahari da kai. Kuma kai ma za ka samu damar neman gafara kafin ya koma ga Allah.
Darasi, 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 darasi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Kabiru mara.
Ina gajiya Umma?
Lafiya ƙalau.
Ya mai jikin?
Jiki alhamdulillah.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah.
Yawwa.
Sannu. Yanzu da daddaren nan za ku tafi, ba za ku bari sai Allah ya kai mu gobe ba?
To abin da yake faruwa, kin san yanayi na mai jinya. To kuma mun riga da mun yi magana da mai maganin ma akan ya jira mu. Kuma yanzu haka ma yana nan yana jiran mu, mun ce lallai lallai muna tafe. To shi yasa kuma kin san jinkiri wani lokacin yana iya kawo wani dan matsala haka.
Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi. Amin ya Allah. Marwan, ka gane, ka je ka yi ma nurse magana so da sai su zo mu samu mu ɗauke shi sai mu fita.
Kebi.
Ha?
Ka zo za mu yi magana.
Nke ta.
Darasi, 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 darasi.
Marwan, ba time ba, ba lokaci. Ka san ƙarfe 9 aka yi maganan nan za mu je a aikin nan. Ba lokaci Marwan.
Kai da Allah dakata da Allah, na fasa ba da shi na ce.
Eh?
Haka na ce.
Ha ba Marwan, wannan ma zance kake yi. Ha ba Marwan. Ka san me kake faɗa kuwa? Marwan, ina ga baka fahimci me kake faɗa ba. Ana magana ka san irin mutanen manya-manya da muka ajiye a wannan gurin suke jiran mu, zaka zo kana gaya min irin wannan magana ka ce mun an fasa.
Sai dai ku kashe mu gaba ɗaya, saboda ka matsa daga gabana ko kuma in illata ka.
Wai Marwan, wanda yake damun ka ne wai? Kana cikin hankalinka kuwa?
Ce maka ne na fasa.
Ka san irin masifar da kake so ka sa kanka a ciki? Marwan, you are making a big mistake. Ya kamata ka fahimci haka. Tunda ka fara fa sai ka ƙarasa fa.
Get the hell out of my sight.
Ina za mu?
Umma ke dai ki tashi ki shirya mu tafi. Ba zan ba da kai ba babana.
Na gwammace su kashe ni kafin su ɗauke ka. Gara su ɗauke ka bayan ba raina akan na ba da kai babana. Na gwammace na rayu cikin talauci da kuncin rayuwa akan na sadaukar da kai babana. Ni dai na ce ki tashi mu shirya mu tafi. Dole mu bar garin nan. Sai mun gudu musu. Dole sai mun gudu. Sai mun yi nesa da su.
Me ya faru ne? Me kake faɗa haka nan? Marwan, ko ka sake shan wani abin ne?
Ban sha komai ba. Ki tashi, dole mu bar garin nan mu nesa da su.
Inna ilaihi raji'un. Suwa!
D D D P O O Haji Du mai shi yasa su suka mu.
Kar ka damu Alhaji. Kar ka ɗaga hankalinka. Tuni mun tura a yi bincike. Kuma yara guda biyar da suka yi wannan aiki yanzu haka suna hannu. Don haka komawa ya tura su su yi wannan abu bai isa ya kuɓuta daga hannunmu ba. Hasali ma duk abin da ya faru a gidanka na yi rekodin a cikin wayata, yana nan. Saboda haka babu wani abu da zai ɓace mana, ka gane?
Babbar yarinya.
Ya ake ciki?
Uba yana nan ya ruɗe. Ɗa kuma ya rikice in gaya miki. Suna na hankalinsu ya tashi. Ɗansa kuma ya rikice. Gaba ɗaya yanzu suna nan sun haɗa kai, hankalinsu a tashe. Wai suna neman hanyar da za su halaka ki.
To ai daɗin ta ma, tare da kai ake neman hanyar da za a halaka ni ɗin.
Yanzu abin da nake so da ke ba? Ki samu ƙatuwar jaka babba mai kyau, ki adana ta a gefe, saboda kuɗi da za su fara zuwa. Miliyan 250 ne dala, ka adana shi a ciki. Wannan shi ne kaso na farko da zai fara zuwa mana kafin sauran su ƙarasu.
Shi yasa nake son harkan nan da kai.
A'a, ai in dai zaki harka da ni, to zaki ji daɗi.
Kai, wallahi ko ni sai yanzu ma na gane haɗuwata da kai gaba ɗaya alkhairi ce.
Alkhairi sosai. Alkhairi ne. Wa ya gaya mishi barna gabar take? Ai maganin shege sai ɗan cinwa. Kuma maganin biri karan maguzawa.
PA PA, gaskiya ina yinka.
Darasi, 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 darasi. Darasi, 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 darasi.
Ki shirya.
Shirya mu tafi ina, Marwan? Mu tafi ina?
Marwan, baka da sauran dabara. Saboda bakin alkalami ya riga da ya bushe. Ka san ba a mai da hannun agogo baya. To bari ka ji in gaya maka. Ba ka da wani dabara yanzu da ya rage. Dabara yana hannunka.
A cikin biyu sai dai ka zaɓi ɗaya. Don saboda yanzu haka suna hanyar zuwa nan, za su zo su tafi da shi. Don haka wallahi ka zaɓa, zaɓi ya rage naka. A cikin biyu sai ka zaɓi ɗaya. Ko ka yi biyayya ko ku rasa kawunanku gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Darasi, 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 darasi.
To alhamdulillahi, yanzu mutane suna ta magana. Dan ko a comment na duba na gani, kuma mutane in na fita haka kowa yana magana. To yanzu an zo ƙarshen season 1. Yaushe ne muke tunanin season 2 zai fito a wannan shahararren kamfani, wato Jakada Hausa TV?
In Allah ya yarda, mu ce muku wata ɗaya, wata biyu, ba zai wuce wannan ba, za a kawo muku season 2 da ikon Allah. Yan kallo, abin da zan ce muku shine muna godiya ƙwarai. Allah Ubangiji ya muku kyakkyawan sakayya da irin gudunmuwan da kuke ba mu, tunda ƙauna ce ta sa kuke kallon shirinmu, ƙauna ce ta sa kuke kallon fina-finanmu, ƙauna ce ta sa kuke bibiyan YouTube channel ɗinmu, wato Jakada Hausa TV. A gaskiyar magana mun gode, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar ƙauna. Ni ne executive producer na wannan fim Darasi, Alhaji Ismail Inkiya Dangote. Wannan inkiya na samo shi ne a za ku ji ana Dangote Dangote, ba wai na laƙaba ma kaina ba ne, saboda ni duk wani kaya na Dangote ina siyarwa. Ina sai da taki, ina sai da siminti, ina sai da shuga, duk abin da aka sani ina siyarwa. Kuma ni babban ɗan kasuwa ne, so duk wanda yake son wannan kayayyaki ana iya contacting ɗina. Duk inda mutum yake za a iya kai masa a duk inda yake a faɗin ƙasar nan. Ba fim ne kaɗai sana'ata ba. To alhamdulillah, gaskiya mun gode masoya, Allah ya saka muku da alkhairi, muna godiya.
To Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya sa wannan darasi ya shiga cikin zukatan mutane. Eh, Allah ya taimaka.
Muna fata haka saboda muna ganin comment da ake yi.
Gaskiya ne.
So duk abin da ake faɗa akai gaskiya, mutane suna cewa gaskiya wannan darasin darasi ne, muna wa'azantuwa, muna kaza, abin da yake faruwa a yanzu ne. To alhamdulillah, muna jin daɗin wannan daga masoyanmu. Sannan kuma a subscribing YouTube channel ɗinmu mai suna Jakada Hausa TV mai albarka.
Sannan kada ku manta, ya faɗi sunan kamfani da yanzu zai riƙa kawo muku wannan darasi season 2. Ya kamata kar ku manta shi.
To me ma sunan kamfanin?
Kamata a sake gaya musu sunan kamfanin nan.
A to sunan kamfanin darakta aka yi ma ya kamata Al Ismail Motion Picture.
Wai aka ce wai waƙa bakin mai ta tafi daɗi.
To shine dai Al Ismail Motion Picture.
Shine sabon kamfani da zai ci gaba da kawo muku fina-finai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Kada ku manta, ku subscribing channel ɗinmu, wato Jakada Hausa TV, ku subscribe, ku liking, sannan ku danna mana.
Darasi, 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 darasi.
Na ɗau darasi tun farkon rayuwata, kuma na yi karatun ta na don canza gidata.
Eddie Music Studio.
Allah sarki duniya labari, a karatun farko ni darasi mai tari, ni a tunanina ilimina zai zama jari, na tsaro komai na zata Mini komai na roƙe shi. Na samu abin da na so domin shi. Sannan na ɗauke darasi a rayuwar marasa kishi. Ko an taɓa addini bai zame masu darasi. Mace 'yar uwar mace, rayuwar wata mace, ki zama mai hankali 'yar uwata, kar ki haukace. Duba sana'a ake yayi yanzu ba cece kuce. Mai da hankali wata ranke uwar yara ce. Duba halin da mata ke shiga wannan lokaci. Baki ɗau darasi ba yanzu yaushe zaki? Ko a cikin siyasar mu da akwai darasi, ko a cikin siyasar mu maduba da akwai darasi. Wasu 'yan siyasar mu ba sa kishin mai za mu ci za mu sha. Su burinsu zaɓe ya zo, ko a wannan akwai darasi.